Da mutum zai ɗora aunai ga na baya da goma mai zuwa, kunnuwansa ya samu rara kidan kwakwashe taɓo cikin ruwa, hankalinsa ya tsai dukan daidai, al'amuransa su daina raurawa, zuciyarsa ta zama kamar gini da aka yi na ɗakin ga tsayuwa. Ko dan ya ga kwal'uwar daka lahirarsa da duniya duka, ɗan adam ba ka iya masa ba ka gama masa haka nan yake.
Duk abin da mutum yake ba abin da yake buya ga mai duka, matsayi ko ɗaukaka duka duk daga gun Allah suke zuwa.
Da abin da mutum yake ba abin da yake buya ga mai duka, matsayi ko ɗaukaka duka duk daga gun Allah suke zuwa. Rabi zahiru baɗinu hikimarka da ilhama da kai mani, sa su zamto garkuwa addu'a ko ba ni dare ayi mani. Karkasa ni cikin sahun wanda gulma da makirci suka sani, wanda ce sai da shan har suturarsu ta sigogin suke zuwa. Ka tsare ni da hasada wanda ya yi mani ko na san shi bari, kar na ƙi shi a zuciya ko na soma tunanin ramuwar hari, dan mafificin duka ɗan Aminatu ya ɗahir mu ɗahiri, wanda soyayyarsa ce ke hana ma'abuta yin ta damuwa.
Duk abin da mutum yake ba abin da yake buya ga mai duka, matsayi ko ɗaukaka duka duk daga gun Allah suke zuwa.
Mustapha da kama yabo lokacin da halittu ba su san shi ba, darajarsa ta ɗaukaka mai kamar sa ba a tun da yanzu ba. Ma ya kai kalki ne sa Rasulillahi kaɗai na sa gaba, shi yake wanke mani zuciya ta zamo fes babu ruɗuwa. Me yasa wai ɗan adam nazarinsa da hange ke taƙaituwa ga muradin zuciya, kwaɗayi da biɗar hanyar azurtuwa, da idansa dara-dara ya kishe da gurin tako da tsayewa, kaga ya wuce wuriya hankalinsa cikin daji yake zuwa.
Duk abin da mutum yake ba abin da yake buya ga mai duka, matsayi ko ɗaukaka duka duk daga gun Allah suke zuwa.
To ina ma ɗan adam zai kula da salon ɗaukar ki duniya, da ya rage haɗama ta kamar da yake yi ta zama jiya, sai ya sauƙaƙa damuwa da buƙatar san kai ne da zuciya, rangamo da Ubangiji sai ya sade da alkhairinsa mai yawa. Ɗan adam da zai tuna da mabambantan lonta da sun wuce, yaudara ko gaskiya ji da kai ko saukin kai da za a ce, wanda dai ya zaɓi yayi an yi wanda ya fi shi a baya ya wuce, daga shi har halayyar yanzu sai sababbi ne suke zuwa.
Duk abin da mutum yake ba abin da yake buya ga mai duka, matsayi ko ɗaukaka duka duk daga gun Allah suke zuwa.
Daga kansu sarakuna wanda suka yi mulki har na takama, masu ji da asirika jirgi ya guraye ƙasa har sama, wanda ba sa dariya ba su jin tsoron kowace rigima, gashi jin sunan su yau ko na dodanni na su ba shi faruwa. Ulama'u na gaske ma wanda kan turbar Allah suka tsaya, wanda bayan lahira ba abin da suka yi ta biɗa a duniya, ba su san jin kuma da munafinci zinde a tsangaya, gashi nan yau babu su sai abin da suka yi mai kyau na moruwa.
Duk abin da mutum yake ba abin da yake buya ga mai duka, matsayi ko ɗaukaka duka duk daga gun Allah suke zuwa.
Ɗan adam in ka tuna duk irin damar Wasu mata zo musu gashi yau ba damar babu su duka, wasu ma na nan da rai, wasu kan wa'adi ya ishe su sun cika. Kai dai mai kyau kawai dan karkai sauri ba gurin zuwa. Me yasa ne ɗan adam ke shiga a cikin shirgin da babu shi? Wani ma kaga ya zake bai da burin komai sai haɗe kashi. Babu hujja ko guda, ba dalili kwakwara a guna shi, wanda inda zai faɗi za su kamba girma ne da hauhawa.
Duk abin da mutum yake ba abin da yake buya ga mai duka, matsayi ko ɗaukaka duka duk daga gun Allah suke zuwa.
Yaushe ne shi ɗan adam za ya jingina halayyar baƙin ciki da ɗabi'ar nan taƙin ɗan uwansa da samu ya farin ciki? Ɗan adam da zai tina arziki na fako ko na cikin haki, da kaɗansa da mai yawa duka duk daga gun Allah suke zuwa. In an kira ka da ƙuzgumi ko sadaukin doki kai ta dariya, ka zagaina masu gaba ruwansu da kai ƙarya da gaskiya. Magana da isa kake ba a ja maka dan kai ka zamo ƙaya, baka ko nazarin zuwan mutuwa mai sadangi kururuwa.
Duk abin da mutum yake ba abin da yake buya ga mai duka, matsayi ko ɗaukaka duka duk daga gun Allah suke zuwa.
Yaushe ne ma ɗan adam za ya bar halayyar nan ta sa ido, ya kasance mai jira sai abin da ya shafai babu har gido. Tsugudidi da tseguma ya aje su kamar ruwan ƙasan bado, wanda shi baya hana tafiyarsa da kwantawarsa inuwa. Da abin da mutum yake ba abin da yake buya ga mai duka, matsayi ko ɗaukaka duka duk daga gun Allah suke zuwa.
Duk abin da mutum yake ba abin da yake buya ga mai duka, matsayi ko ɗaukaka duka duk daga gun Allah suke.